Ɗan takaitaccen tarihin ka.
Sunana Abdulhamid Muhammad, ni kuma ciyaman na wannan kasuwa. Da fatan dai na yi farin ciki da ganin ku, kuma akwai abubuwan da ke yawan damu. Kuma tarihi na, ni mutumin local government ɗin Rimin Gado ne, kuma kasuwanci shi ya kawo mana muke a wajen da shi.
To ya aka ɗan fara gwagwarmayar rayuwa tun da fari?
Eh to, gaskiya mun sha gwagwarmayar rayuwa, domin yanayin gurin da muke da ruwa ne da sauransu a cakalkale.
Tun kafin a fara kasuwanci ya aka yi, me da me aka fara, ko tun da aka taso?
Tun da aka lokacin da muka taso dai mun yi haka acaɓa, daga acaɓa muka zo muka koma kuma muna siyo kaya daga ƙauye muna kawo muna ɗan kasawa a bakin hanya ɗaya, biyu, uku haka, kuma har Allah ya sa mutane suka ga ana yawan kasawa har muka zo muka taru kuma muka bunƙasa wannan kasuwa.
A wannan kasuwa ka fara?
Eh, a wannan kasuwa muka fara.
Kamar za ku yi kamar shekara
Gaskiya mun kai kusan shekara 25 a
da fara hada-hada a kasuwa.
Da fara Na haka da haka.
To masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin kafuwar kasuwa.
Eh to, kafuwar kasuwa mun kai shekara 20 da kafa ta, kuma tun ba mu da yawa ma kwata-kwata, ina tunanin lokacin da muka kafa wannan kasuwa ma ba mu mutum 15 ba a wajen. To a hankali a hankali ko mutane suka zo suka yi ta yawa, don da duk gurin nan ma gaba ɗayansa daji ne, saboda idan ka yo dare ma ka kai ƙarfe magariba zuwa ƙarfe 8 nan gurin za a iya kwatar mutum a ƙwace, a yi masa ƙwace. To amma haka muke zuwa muke kasawa da safe, da magariba ta yi mu tashi mu gudu. To har Allah ya sa kuma dai gurin ya samu ya burin ƙasa, mutane sukan zo, har 'yan sufulayen suka zo suka zauna da masu faci da waye kaza da kaza dai muka bunƙasa wannan guri muke ta kasuwanci a gurin.
To me kuke ganin ya janyo hankalin su kansu sauran al'umma suka ga kai ya dace mu zo mu ma mu kafa kasuwancin mu a wannan kasuwa?
Eh to, abin da yake ba su sha'awa da yake mu wannan kasuwa tana gefen kusan yankin Madobi ne, kuma daga ƙauyukan Madobi zuwa Challawa zuwa 'Yan Kusa zuwa sassan gurare dai daga gefe dai zuwa Madobi, abin da ya kai zuwa Lambar Birji zuwa Kafin Agur, duk mazauna nan wurin yankin suna zuwa ana kawo kayayyaki kala-kala, musamman na gona. Idan ya zo kamar yalwa haka ana kawo kayayyakin gona, kuma za a zo a sarar da su, kuma mutane za su sayar, za su je su biya wa kansu bukatunsu.
To kamar yanzu a kasuwar nan na ga ta haɗa komai, akwai shinkafa ne, kayan marmari ne, kayan miya da su menene. Kamar menene gundarin abin da aka fi in ka taho takanas za ka samu a kasuwa ko komai?
Eh to, gaskiya wannan kasuwar tamu mai albarka Allah ya jarrabe ta da abubuwa kashi-kashi, kuma kin ga yanayin kasuwar kuma za mu zaga da ku za ki gani akwai ɓangaren 'yan shinkafa daban, akwai ɓangaren 'yan kayan miya daban, akwai 'yan ɓangaren dankalin Hausa daban, akwai 'yan ɓangaren masu kuli-kuli da mai daban, akwai ɓangaren masu doya duka daban a wannan kasuwar da ke ganin ta. Akwai kuma ɓangaren 'yan garin kwaki, su ma duk gasu nan wurinsu daban. Sannan akwai ɓangaren masu kayan farmishan, magi ne da gishiri da mai, duk su ma ɓangaren su daban. Haka muka tsatsara ta kuma muke tafi da al'amuran mu akai.
To yanzu mutum yana so ya zo ya kawai zuwa zai kama rumfa a gurin ko kuma da tsarin shugabanci ake tafiya?
Eh, shi ainihin wannan guri da muke zaune guri ne wanda yake masu kuɗi suka saya. Da suka saya kuma ba su gini ba, muka roƙi alfarma a gurinsu suka ba mu izini mu sa 'yan kasuwa a gurin don a raya gurin, ko da zuwa gaba idan suka zo za su gina gurin, gurin zai ci gaba da rayuwa. Dama can an taso da kasuwanci a wajen. To amma akwai tsari wanda ƙungiya ta zo da shi, duk mutumin da zai zo zai kasuwa akwai fam da muke sayan masa, 1,500 muke sayan masa da fam, zai cike da sunansa da ainihin unguwarsu da garinsu da kuma ainihin garanto ɗinsa. Zai kuma kawo mana hotonsa, fasfot ɗinsa wanda za mu kala a jikin wannan fam, sai mu ajiye a hannun mu. Shine shaidar cewa kana kasuwa a kan kasuwa nan ne kai. Duk wanda ya gan shi a zaune nan yana da fam, wanda ba shi da fam to ba ma ba shi guri, sai mutum ya yarda ya kawo mana fam, ya zo ya sai fam ya cike sannan za a ba shi guri.
To ya kuke ganin yanayin gudanar da hada-hada?
Eh to, muna gudanar da hada-hada ko da yaushe, kuma local government tana zuwa duk Laraba suna karɓar rasit a hannun kowane ɗan kasuwa ₦50 50.
Duk sati suna zuwa suna karɓa, 'yan kasuwar mu gaba ɗaya. Duk wayannan matsalolin wayanda suke zaune wannan gurin, local government tana zuwa tana karɓa da su a hannunsu.
To ku kuke tattara mata ko kuma ita take zuwa?
A'a, ita take zuwa take tattara.
Ta bi su ɗaya bayan ɗaya?
Eh, ta bi kowa bayan.
Ba wai ku take wakilta a karɓa, ta zo kawai sai ta karɓa a nan?
A'a. Ba mu take wakiltawa ba. Su dai sun zo ne a ƙarƙashin shugabanci, sun zo da receipt, kuma mun duba mun ganin local government ne, kuma muka ba su izini su bi kowa su je su karɓa a hannunsa.
Na'am.
Shi ne abin da ke akwai.
To ya kuke yi wajen daƙile ko kuma gane irin ɓata gari ko bara gurbi a cikin harkar kasuwa, a cikin wannan kasuwa? Ta ya kuke magance haka?
Eh to, kamar yadda muke daƙile mutanen da ba su da kirki, bara gurbi masu sauransu, duk wanda ka zo ka zaga cikin kasuwan nan ka gan shi, wantin ne wanda yake mai neman arziki.
Mm.
Ba ma kawo ɗan iska mu ajiye shi.
Na'am.
Shi ne amfanin duk wanda zai zo zai biyo ta ƙarƙashin ƙungiya, zai sai fam 1,500, ya kawo sunansa da ainihin guarantor ɗinsa, ma'ana ko babansa ko yayansa ko wani ɗan uwansa, shine wanda zai tsaya masa, sannan ƙungiya ta bashi wuri, kuma sai an tabbatar ga unguwar da yake, ga garin da yake.
Mm. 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 To ma'ana sai kun yi bincike sosai kenan kafin ku karɓi mutum domin tsaftace harkar sana'a.
Yau sai mun yi bincike sosai yau kafin mu ba mutum guri. Yauwa, mun tsaftace harkar sana'ar mu, kuma iya bakin da aka fito tun da safe, in dai har ƙarfe 10 ta yi zuwa 8:30, to gaba ɗaya kowa ya riga ya tashi, kuma akwai masu gadi wanda suke security wanda suke kula da gurin kuma zuwa wayewar gari.
Mm. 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 Na'am. To ranka ya daɗe, kamar za a kai shekara nawa da shugabancin nan da kake riƙe da shi?
Eh to, ni gaskiya lokacin da na samu wannan shugabanci, aƙalla a ƙasar zan kai kusan shekara 10.
Na'am.
Domin akwai ainihin wanda yake ciyaman ɗin kasuwar, to da ya zo zai sauka, ni ne mataimakinsa sai na kama. Kuma alhamdulillahi muna tafi da al'amuran mu yadda ya kamata.
Na'am.
Kuma daga lokacin da nake akan wannan kujera, nake wannan shugabanci, har kawai yanzu insha Allah dai babu wata matsala da muka taɓa samu a kai.
To a matsayinka na jagora kuma wanda ka daɗe kana gwagwarmaya tsawon shekaru 10 a wannan kasuwa, kai a karan kanka wane irin ci gaba kake ganin ƙungiyarka ta samar wa wannan kasuwa?
Eh, ƙungiyata ta samu ci gaba na wannan kasuwa domin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma kowa zai zo zai zauna a kasuwarsa, ya nemi abincinsa, ya koma gidansa lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Kuma bayan haka dukkan wasu fitintunu da wasu marasa gaskiya mun yi ƙoƙarin daƙile wasu abubuwan da suke faruwa a guraren.
Mm.
Domin ai na karanta miki can baya da gurin in ƙarfe 8 ta yi zuwa 7:30 ma ana tare mutane ana ƙwace.
Mm.
To amma sakamakon haka da muka zo akwai 'yan bijilantin da muka sa wanda suke na kasuwa, waɗanda ko da yaushe da rana da daddare suna zagawa suna ganin yanayin al'amuran da kowa da kowa yake tafiya.
Mm.
Shine abin da ke akwai.
To kamar yanzu za ka iya ƙiyasta matasa nawa ne, ko kuma ba ma iyakacin matasa ba, al'ummomi nawa ne suke amfana da wannan kasuwa?
To gaskiya mutanen da suke amfana da wannan kasuwa aƙalla da sara, dan ban san iya adadinsu ba, sai dai in ƙiyasta miki, dan gaskiya mun fi sama da mutum 100,000.
Mm.
Tunda in kika duba da nan tsallaken da wancan tsallaken duka kasuwancin ake yi, kuma akwai yara ƙananu waɗanda suke gasu nan daga ƙauyuka suna zuwa da kayayyaki wanda suna sayarwa.
Mm.
Shine abin.
To wane tallafi kuke samu ko gudunmawa daga ɓangaren gwamnati?
To gaskiya fi sabilillahi mu tunda muke a wannan guri ba mu taɓa samun wani tallafi na gwamnati ba. Domin tun wancan ƙarni ma da waccan gwamnati da ta shuɗe mun je mun kai kokenmu gurinta, kuma Allah bai sa ta taimaka mana ba.
Mm.
Domin yanzu gurin da muke zaune ɗin nan guri ne wanda yake an kafa kasuwar kuma ta kafu, amma guri ne na masu kuɗi wanda suka sayi rumfuna suka ba mu alfarma muke zuba mutane, kuma wasu duk a gefen hanya suke.
Mm.
To amma akwai guraren da suke gasu nan wanda na gwamnati ne, kuma muna ta bin hanyoyi, muna ta bin hanyoyi, har yanzu Allah bai tabbatar mana da abun ba.
Mm.
Domin akwai ciyaman na Kumbotso wanda mun je mun zauna da shi, mun karanta masa a halin da muke ciki, shi ma ya zo ya gani. Akwai kuma ɗan majalisa ɗan kawu, lokacin da ya zo yake neman gwamnati, yake neman kujerarsa, ya zo har nan mun zaga da shi sako da sako, ya ga yanayin duk gurin da muke, kuma ya mana alƙawarin insha Allah in dai har Allah ya sa suka ci gwamnati za su taimaka mana da gurin da za mu zauna mu ci gaba da kasuwanci.
Mm.
To har yanzu dai sun ci gwamnatin, to amma har yanzu Allah bai sa dai sun waiwaye mu ba.
Mm.
Amma tunda mun san mutane ne masu kyakkyawar zuciya daga su har gwamnatin, insha Allah muna sa ran Allah da ba za su ban mu taɓe ba, kuma za su nema mana gurin da za mu zauna wanda za mu ci abinci tare da al'umma.
To Ita wannan kasuwa ta ku, kai ya kake ganin ita kanta kasuwar, gudunmawar da take bayarwa ga ita gwamnatin jihar Kano, musamman wajen rage ɗaukar matasa da samun musu aikin yi?
Eh to, na farko wannan gwamnati mai albarka tana yin iya bakin ƙoƙarinta, domin akwai mutanen da suke wasu wanda ga suna an ɗauke su aiki da sauransu, kuma wanda suna yi, don akwai wanda suke a kasuwar ma ba sa sana'a, zaman banza suke yi. To amma samun wannan gwamnatin da aka riga aka kafa ta kuma ta taimaka wa mutane da dama, domin daga cikin 'yan kasuwar mu akwai waɗanda suke wasu irin tallafin nan da gwamna yake bayarwa na jarin 50,000 50,000, wasu an babba su, kuma ga su nan sun zo sun kama sana'a suna yin to suna wasu saboda jarin ba mai yawa ba ne, wasu suna sai da dankalin Hausa suna karkasawa, wasu suna sai da ɗata, wasu kuma suna siyo gyaɗa buhu ɗaya zuwa gujiya suna karkasawa suna sayarwa. Shine abin da ke akwai.
To yanzu ku a wannan kasuwa taku, wane irin gundarin matsaloli kuke fuskanta wanda in har da za a samu a kawo muku ɗauki za ku ji daɗi?
To mu yanzu a wannan kasuwa gundarin abin da muke buƙata gwamnati ta taimaka mana gurin da za mu zauna. Ba mu da kyakkyawan gurin da za mu zauna. A gefen hanya muke, har muka raya wannan kasuwa kusan tsawon shekara kusan 20. Domin akwai titi wanda yake gashi nan wanda yake na federal government ne wanda za ta yi gada, kuma mutanen mafi akasarinsu a gurin suke. Duk ranar da aka zo aka ce za a yi aikin gadan nan, to akan ce da mu mu tashi. Mukan tashi mu koma gefe sai mu kwana 5, 6, har sati 2 ma wani bai sana'a, dan abin da yake da shi ya cinye. Daga baya idan aka zo aka soma aikin ba a daɗe ba, sai kuma a aikin ya lafa, sai mu kuma ɗebo kayan mu mu kawo mu zo mu zauna mu ci gaba da kasuwa. Daga haka kuma idan suka zo aikin sai su kuma cewa a tashi. Haka muke ta wannan mujadala, wasu su cinye jarin su, wasu su ma bar garin, wasu kuma su haƙura. To mu dai muna kiran gwamnati ne ta zo ta duba ta taimaka mana a wannan guri na Sabon Titi. Akwai fili yana nan wanda yake gurin nan, filin nan kuma na hukuma ne. Shi muke ta godon gwamnati ta zo ta duba, musamman gwamna ya zo ya duba gurin nan ya gani, ya tabbatar mana da shi, a gina mana rumfuna ko temporary ne wa'inda za mu shirya 'yan kasuwa mu zauna. Kuma mu dama mutane ne masu biyayya, ko da wani haraji ne wanda za a riƙa sa mana wanda za mu riƙa biya, za mu riƙa biya insha Allah. Za kuma ba da goyon baya 100%.
To bayan wannan matsala ta abin hawa, ba ku da wasu matsaloli, musamman tunda babbar kasuwa ce, daga garuruwa ma ana zuwa a yi hada-hada a cikinta? Ba ku da wata matsala musamman ta hanya?
Eh to, mu ba mu da wata matsala, matsala hanya da ake da ita, gwamna ya zo kwanakin baya ya zo ya yi mana aiki, an cike wuraren, an yi lebur ɗinsa. Tunda da idan aka zo da kaya sai a rasa yadda za a yi mota ta wuce, wani sa'in mota takan kwana 3, kwana 4 da kaya ta kafe. To amma tunda gwamna ya zo ya duba gurin kuma ya sa aka yi ciko, yanzu gurin ya zama normal, ba wani matsala, sai dai kura da take a gurin da ba a yi kwalta ba. To mu kawai wannan ba mu da wata matsala in banda ta wuce dai gurin da muke nema da za mu zauna mu nema abinci. Shine matsalolin mu.
Masha Allah. To wane kira za ka yi ga 'yan uwa, musamman matasa, wajen ganin cewa sun shigo kasuwa an dama da su a madadin su rinƙa zama ka ji ƙwace ne, sata ne, haura gidaje, duka matasa a ciki? Wane jan hankali za ka yi a gare su?
To abin da zan kira ga matasa mu na ƙwarya cikin birni da kuma na gefenta, duk wanda muke kiransa do Allah do Annabi ya shigo kasuwar Sabon Titi, a buɗe take. Kuma ba ma ƙyamar kowa, in dai mutum zai zama nagari, zai zo ya zauna ya nema abincinsa, to ciyaman ɗin kasuwar Sabon Titi zai ba shi goyon baya 100%. Kuma da sauran wasu abubuwa ɓata gari da sauransu, in Allah ya mana musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa su shiryu, kuma za mu nuna musu hanyoyin da za su nemi abinci. Mutum duk abin da ya ga zai zo ya kasa, shinkafa ce ne, ɗata ne, dankalin turawa ne, dankalin Hausa ne, ƙungiyar Sabon Titi a shirye take da ta ba wa matasa goyon bayan da za su zauna su nemi na kansu, da yawancin ƙwace-ƙwacen waya da sauransu da ake da faɗan daba da yake sauransu. To gwamnati, mu ciyaman ɗin kasuwa muna kiran matasa su zo, za mu ba su goyon baya, mu ba su guraren da za su zauna domin mu raya guri kuma mu tsira tare mu tashi tare.
Insha Allah. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, wane irin fata za ka yi gare shi?
Na. To mai girma gwamnan jihar Kano Abba, fatan da nake masa, Ubangiji Allah ya sa ya gama mulkinsa lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya tayi tayi har ba zan ce ma ga adadi ba, tunda mu dai dama 'yan jam'iyyar ne, kuma har kullum kowa ya san Sabon Titi ko lokacin da jagora yake hanyarsa ce ta zuwa gida. Idan ya zo Sabon Titi sai ya tsaya, sai kai shafa awa 1, awa 2 a wurin.
Kuma har yanzu muna nan kuma muna ba da goyon baya 100%. Saboda haka muna kira mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya raba shi da jama'a lafiya, Allah ya raba shi da maƙiya lafiya, kuma Ubangiji Allah ya inganta mulkinsa.
Wane kira za ka yi ga su kansu abokan cinikinka 'yan kasuwa wajen ganin an daidaita farashin kayan abinci da kuma ƙara mutane a lokuta dama suna zargin cewa wannan tsadar da ake fama da ita ta kayan abinci da kayan masarufi ta samo asali ne wani lokacin da tana da alaƙa da su kansu 'yan kasuwa? Wane tsokaci za ka yi?
To, na farko kiran da zan yi da 'yan kasuwanmu na Sabon Titi, su tsaya su riƙe gaskiya da amana. Kuma dama can sun tsaya sun riƙe, domin musamman kayan abinci da ake yawan sai da shi a nan. A kullum kasuwar 'yan abinci na 'yan shinkafa da 'yan gari da 'yan masara, a kullum nakan shigo cikin kasuwar kamar sau uku, kuma nakan tambayi farashi yadda ake sayarwa, kuma nakan karanta musu farashin kowa ya bambanta ya zama daidai da na kowa. Kuma mukan duba yanayin yadda ake zuwa da kayayyakin. In ka zo da kaya ma mara kyau, to ƙungiyar kasuwa takan kama kayan ta riƙe shi, ta yi maka tara, sai ka biya tara gobe za ka sake zuwa da shi ba. Akan zo da kaya da sauƙi, ko kuma idan muka zo muka samu wani ya zo ya yi farashi sama da na wani kayansa, maimakon ba ya haura ba ne, to ƙungiyar kasuwa takan kama shi ta tsare kayansa ta ajiye. Dole sai ya bi farashin kaya yadda yake tafiya. Kuma musamman kayan gwari yadda ake siyo shi ana kawo shi daga ƙauyuka, kuma ana kasa shi ga nan da sauƙi ana sayarwa da mutane. Wannan kasuwa ce ta talakawa, kuma kasuwa ce wanda mutane suke jin daɗin ta. Na'am.
To masha Allah.
Wanda yake na gwamnati ne, kuma shi muke roƙon gwamnati ta taimaka mana da ta ba mu shi, ta mallaka mana shi da za mu tattara 'yan kasuwan mu zauna. To duk da dai shugaban ƙaramar hukuma ya zo ya nuna mana cewa mu share mu zauna, to amma dan damuna ce, kuma wannan kwata takan ba mu barazana, domin idan ta shigo gaba ɗaya takan mamaye gurin. To shine muke roƙon gwamnati da ta taimaka mana ta zo ta duba wannan guri. Mu in dai har gwamnati ta gyara mana wannan guri, to in an sha Allah alhamdulillah za mu ci gaba da kasuwancin mu ba tare da mun laɓi titi ba, kuma za mu ba da goyon baya 100% akan wani al'amari.